Akwai da dama daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka waɗanda suka tsufa sosai, wasu suna cikin shekaru na 80 da kuma 90, amma har yanzu suna riƙe da mulki na tsawon shekaru masu yawa. Hakan yana faruwa ne saboda sauya tsarin mulki domin su ci gaba da zama kujerar mulki. Wannan tsawon lokaci a mulki ya haifar da matsaloli masu yawa ga ƙasashen nasu, kamar rikice-rikicen siyasa, gazawar tattalin arziki da kuma danniya ga masu sukar gwamnati. A bisa wannan ne dai ake ta matsa musu lamba da su sauka daga mulki domin sabbin shugabanni su samu dama, musamman matasa masu ƙarfi da ƙwarewa. A wannan bidiyo na yau da ya samu dubi kan jerin wasu daga cikin shugabannin Afirka waɗanda suka tsufa sosai kuma kamata ya a ce sun yi ritaya sun koma gefe domin bawa matasa dama su dama. Shugaban da ya zo na 10 a jerin shugabannin da suka fi daɗewa a saman mulki shine shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Najeriya, mai kimanin shekaru 72 a duniya. Bola Ahmed Tinubu babban ɗan siyasar Najeriya ne wanda ya hau kujerar shugaban ƙasa a shekarar 2023. Duk da haka, saboda tsufarsa ana ta raɗe-raɗi kan lafiyarsa, wanda wasu ke ganin kamar akwai buƙatar ya ajiye ya huta. Masu sukar dai suna cewa Najeriya tana buƙatar shugaba matashi mai kuzari domin irin wannan nauyi akwai wahalarwa. Sai kuma shugaba Abdulmajid Tebboune na ƙasar Algeria, mai kimanin shekaru 79 a duniya, wanda ya zo na tara. Abdulmajid ya hau mulki tun Disamban shekarar 2019, duk da cewa Algeria ta sami ɗan ci gaba a tattalin arzikinta. Mulkinsa ya kasance cike da matsalolin siyasa, ƙalubalen tattalin arziki da rikice-rikicen cikin gida. Masu sukar gwamnatin suna cewa a irin tsufan da ya yi, ya kamata a tilasta masa ya ritaya domin ba wasu dama su ma a dama da su. Sai kuma Isaias Afwerki na ƙasar Eritrea, mai kimanin shekaru 79 shi ma a duniya, wanda ya zo na takwas. Isaias Afwerki ya hau mulki tun daga samun 'yancin kan ƙasar Eritrea daga Habasha a shekarar 1993. Ya kafa mulki irin na kama karya, babu jam'iyyun adawa a ƙasar, babu 'yancin faɗar albarkacin baki, kuma babu 'yancin aikin jarida ko kuma kafa kafar yaɗa labarai mai zaman kanta, lamarin da yasa ake kiran ƙasar Eritrea da Koriya ta Arewan Afirka. An dai samu kama mutane babu dalili babu adadi, bacewa da kuma tsaurara hukunci. Saboda haka dubban 'yan Eritrea suna tserewa zuwa wasu ƙasashe domin samun kansu mafaka. Sai Ismail Umar na ƙasar Djibouti, mai kimanin shekaru 78 a duniya, wanda ya zo na bakwai. Ismail Umar shine yake mulkin sama da shekaru 25, inda ya sha sauya tsarin mulki domin cire iyakar wa'adin mulki. Duk da tsawon kasancewarsa akan mulki, ƙasar Djibouti ba ta samu ci gaba ba sosai, kuma mafi yawan mutane na rayuwa cikin talauci. Gwamnatinsa na fuskantar zarge-zargen yin maguɗin zaɓe da azabtar da masu adawa da gwamnatin ƙasar. Sai shugaba Yoweri Kaguta Museveni na Uganda, mai kimanin shekaru 80, wanda ya zo na shida. Museveni ya hau mulki tun 1986 bayan juyin mulki. Daga baya ya cire iyakar wa'adin mulki da kuma shekarun da za a iya yi tsayawa takara domin ya ci gaba da mulki a ƙasar. Uganda ta ci gaba da fama da talauci yayin da ake zargin sa da kisa, tsarewa da azabtar da masu adawa. Ya dogara da rundunar soja mai tsananin biyayya gare shi, wacce ɗansa ke jagoranta.
Sai kuma shugaba Denis Sassou Nguesso na Jamhuriyar Congo mai kimanin shekaru 81 a duniya, wanda ya zo na biyar, yana mulki a ƙasar sama da shekaru 40, inda ya cire iyaka ta wa'adin mulki. Duk da arzikin man fetur da ƙasar ke da shi, mafi yawan jama'a na rayuwa cikin matsanancin talauci. Ana zargin shugaban ƙasar da cin hanci da rashawa, inda iyalinsa ke da kadarori masu tsada a ƙasashen Turai. Sai kuma shugaba Emmerson Mnangagwa na ƙasar Zimbabwe mai kimanin shekaru 82 a duniya, wanda ya zo na huɗu, ya hau mulki a shekarar 2017 bayan hamɓarar da shugaba Robert Mugabe. Duk da alkawarin kawo sauyi, ya ci gaba da mulkin kama karya irin na Mugabe. Zimbabwe na fama da hauhawar farashin kayan abinci, ƙarancin abinci a ƙasar da rashin aikin yi ga matasan ƙasar da al'ummar ƙasar ma. Ana kuma zargin sa da maguɗin zaɓe da danniya ga masu adawa. Sai kuma Teodoro Obiang Mbasogo na ƙasar Equatorial Guinea mai kimanin shekaru 80 a duniya, wanda ya zo na uku, shine shugaban ƙasa mafi tsawon mulki a duniya. Sama da shekaru 44 ya kwashe yana shugabantar ƙasar. Duk da cewa ƙasarsa na da arzikin mai, jama'a na rayuwa cikin talauci saboda almundahana da rashin gaskiya da ake aiwatarwa a ƙasar. Ana zargin sa da cin hanci tare da ɗansa wanda aka kama a Faransa da zargin karkatar da dukiyar jama'a. Shugaba Alassane Ouattara na ƙasar Ivory Coast mai kimanin shekaru 83 ne ya zo na biyu, ya hau mulki tun shekarar 2010. Duk da cewa ya ce ba zai tsaya wa'adin mulki na uku ba, daga baya ya sauya ra'ayi ya sake tsayawa. Jam'iyyarsa na neman ya sake tsayawa a shekarar 2025. Ana zargin sa da amfani da jami'an tsaro wajen danniya da kuma maguɗin zaɓe. Shugaba na ɗaya shine shugaba Paul Biya, shugaban ƙasar Kamaru mai kimanin shekaru 91 a duniya. Shine shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya, kuma ya yi mulki fiye da shekaru 40. A yanzu yana fama da matsalar rashin lafiya, amma har yanzu shine ke riƙe da mulkin ƙasar. Ana zargin sa da danniya, maguɗin zaɓe da rashin ci gaban tattalin arziki, yayin da yawancin 'yan ƙasar ke rayuwa cikin talauci. Mun gode da kuka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Kada ku manta ku danna mana like Tare da share, sannan ku yi mana subscribing domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu da kan tattauna kan abubuwan da shafi nahiyar Afirka, al'ummarta da ma al'adunta. Mun gode da lokacin ku.